Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Sanata Mas'ud El Jibrin Doguwa, wanda kuma ni ne sabon shugaban jam'iyyar NNPP mai kayan marmari ko kuma mai kayan gona.
To, a jam'iyyar NNPP wadda take mulki a Kano, wadda aka canjawa alama ko kuma shaida ta littafi da hula, sun ce kai ba ma ɗan jam'iyyar ba ne, saboda haka suna ganin cewa wannan shugabanci naka akwai lauje a cikin naɗi. Yaya wannan magana take?
To, na farko dai, kamar yadda ka sani, ita kanta jam'iyyar NNPP ta rabu kashi biyu. Akwai wadda kai wa lakabi mai littafi da kuma wadda take da kwando da kayan gona da kayan marmari a cikinsa. To, idan baka manta ba, Ismaila, kwanakin baya ko watannin baya akwai rikita-rikita ta sa tsakanin waɗannan ɓangarorin guda biyu, tsakanin ita kanta NNPP mai littafi da kuma ita kanta NNPP mai kayan marmari ko mai kayan gona, kafin a yi zaɓen ƙananan hukumomi. Haka kuma da aka tafi kotu, kotu ta umarci hukumar zaɓe ta jihar Kano cewar kar ta kuskura ta yi zaɓe har sai idan an gyara waɗannan abubuwa. Na farko, ita jam'iyyar da aka yi wa rijista, alamarta shine kwando da kayan marmari. Ita kuma wadda suka je suka saka a cikin harkar zaɓe ita ce NNPP mai alamar littafi da hula. Saboda haka kotu ta ce a koma kada a yi zaɓen nan. To, daga nan inda rigima ta fara kenan. Rigima ta biyu shine ba mu san lokacin da a taƙaice aka samu rikita-rikita tsakanin shi mai wannan jam'iyyar ta NNPP mai kwando da cike da kayan gona da shi da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso ba. Me ya kawo suka samu wannan rashin jituwar, ba mu sani ba. Amma dai daga baya mun samu cikakken labarin cewar shi Boniface, wadda shine founder na wannan jam'iyyar, ya tafi kotu. Kotu kuma ta tabbatar da cewar shi ne halattaccen jagora ko kuma shugaba na board of trustee na jam'iyyar nan ta NNPP mai kwando da kayan gona. Ta sake kuma cewar shi ne yake da alhaki ya kafa shugabanci a kowane irin mataki. Kaga kenan, Sama'ila, daga lokacin da aka ce kotun Abia ɗin nan ta ba da wancan hukunci, a Najeriya kaf babu sauran wani shugaba da zai iya kiran kansa shugaba a matsayinsa na NNPP mai kwando da kuma kayan alatu da kayan gona. Amma mutum idan yana wata ƙungiya, in yi alama ya ce NNPP ne, alamarsa ce ta ƙungiya, ba alama ta jam'iyya ba. Saboda haka ina so in tabbatar maka, Sama'ila, cewar kaga wannan shine hukuncin da wancan kotun da nake magana ta Abia ta yi, gashi a hannuna, da kuma dukkan abubuwan da aka rubuta a cikin wannan hukuncin yana tabbata a cikin nan. Saboda haka wanda zai zo i faɗa maka ce wa Mas'ud ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne, ka tambaye shi lokacin da shi kansa ije shiga cikin jam'iyyar NNPP ɗin, talla'i ko kuma ni lokacin da ya kamata in shiga cikin jam'iyyar NNPP talla zan yi har sai kowa da kowa a cikin siyasar lokacin da na shiga? Saboda haka ina so in tabbatar musu na sauka daga cikin jam'iyyar da na bari, ita ce PDP, na kuma shiga cikin jam'iyyar NNPP mai kwando cike da kayan alatu. Haka kuma ina so in tabbatar da mutane, kwando da ake cewa mai kayan gwari, to daga yanzu kada kowa isa ki ce da mu NNPP mai kayan gwari. NNPP ce mai kayan gona. Menene yasa nace da kai mai kayan gona? Ka san shi wannan kwando da can ashe ba mu san a ƙarƙashinsa akwai masara, akwai alkama. Idan kana so ka yi alkubus ko kana so a yi maka fanke, duk gata nan. Akwai shinkafa mai kyau, gyaran kura ko kuma gyaran Tudun Wada, wadda idan kana so a yi maka miya mai kyau, dage-dage da danges har da tsakurar wake. Idan kana son wake, a yi maka ƙosai mai kyau mai ɗumi. Idan kana son gero, a yi maka kunu mai kyau, gashi nan. Idan kana son shinkafa ko kana son riɗi ko duk gashi nan. Sama kuma ga lemu, ga kankana, ga agwaluma saboda yara, saboda ka san yara wato suna fama da agwaluma, idan suka samu agwaluma suka sha, to ina son tabbatar maka da cewa ina wanke musu ma ciki. So tasu daban, tamu daban.
Amma mun yadda cewar a cikin tamun nan mai kayan alatu aka zaɓe su. Saboda haka mu abin da muka ɗauka har zuwa yanzu, mutanen da suke gwamnatin jihar Kano mutanen NNPP ne, har sai idan sun zo sun ce su ba NNPP ba ne.
Wace?
Mai kayan alatu, mai kwando cike da kayan alatu.
Kenan gwamna Abba ɗan jam'iyyar
Ɗan NNPP da ai. Ɗan NNPP ne. Idan ka tambaye shi a wace jam'iyyar aka zaɓe shi, a NNPP aka zaɓe shi. Da wace alama aka zaɓe shi, da kwandon nan aka zaɓe shi. Saboda haka ai babu wani statement da za mu iya kira na cewar an yi shi wadda aka ce Abba ya fita daga cikin wannan rukunin na NNPP mai kayan alatu. Saboda haka har yanzu da Abba da sauran waɗanda suke ciki 'ya'yan jam'iyyar nan tamu ta NNPP ne. Haka kuma izuwa yanzu, saboda wancan hukuncin da na nuna maka na kuma faɗa cewar ya nuna ya kuma baiwa wancan ɗan tarikin Boniface dama ya zauna ya sake tsara shugabanci na ƙasa baki ɗaya. Saboda haka ni ne yanzu zaɓaɓɓen shugaba na NNPP a jihar Kano.
To yanzu wannan turka-turka, shi Dungurawa menene matsayinsa kenan?
Tsohon shugaba. A tsohon shugaba ne.
Kace kuma su jam'iyyar su ce mai littafi. Kace kai taka mai kayan marmari.
E.
Kace kuma shi tsohon shugaba ne.
Ai ya yi shugabanci a cikin wannan jam'iyyar ta NNPP mai kwando da kayan alatu. Ka fa sani, ina fa faɗa maka hukunci ne, doka nake faɗa maka, ba magana wasa ba. Saboda haka daga lokacin da aka yi wancan doka, ina faɗa maka, na da jaddada maka, babu sauran wani shugaba. To a lokacin nan Dugurawa ai shi tsohon shugaba ne. Yanzu kuma an yi wata doka da ta ce duk ta soke kowa, ta kuma baiwa wani dama ije ya kafa shugabanci. Saboda haka wancan da igi shugabanci kafin a yi doka, da aka yi doka sunan shi mai tsohon shugaba. Saboda haka yanzu Dugura ai sunan shi tsohon shugaban NNPP na jihar Kano.
To kuma wannan batu da kake yi, shi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso me matsayinsa kenan?
A dan jam'iyyar NNPP. Idan ya yarda da wannan mai kwando da kayan alatu da kayan gona, sunan shi dan jam'iyyar NNPP. Idan bai yarda da ita ba, ai kamar yadda na gaya maka ne, ai kowa ma ya sani, har da shi har da kai, cewar at least Kwankwasiya ya ma faɗa, Kwankwasiya ƙungiya ce, bai faɗe a matsayin jam'iyya ba, bai faɗa ba, bai faɗe ta a matsayin political party ba. Saboda haka maganar ƙungiyar Kwankwasiya yana nan akan wannan ƙadamin nasu na ƙungiyar Kwankwasiya, ba wanda zai iya cire shi akan wannan. Mu ma mun tabbatar da wannan. Amma jam'iyyar NNPP, jam'iyya ta siyasa, to ita ce wannan wadda muke kan ƙadamin ta doranta.
To ya za ka yi yanzu ka haɗe wancan tsagi da wannan tsagi ya kasance kai kake shugabantar jam'iyyar a Kano?
Ka san Ismaila, ka san dai wato irin abin ne da Hausawa suke cewa, da ni Mas'udu El Jibrin Doguwa da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso da duk wanda yake cikin wancan tsagen wadda zai iya ɗaga hannu ya ansa sunan shi, inna ce ta san kalwa, kalwa kuma ta san inna. Na san su, sun sani. Abin kuma da zan iya a siyasance sun sani. Kada ka manta, watakila wannan shine karo na huɗu na yin jagoranci a jam'iyya. Saboda haka duk wani shige da fice na a haɗa kan jama'a a cikin harkar jam'iyya na san shi. Na yi lokacin ina mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin Yusuf Beta. Na zo na yi shugabanci sau ɗaya, sau biyu. Yanzu kuma gani ina yi shugabancin. Saboda haka duk abin da za a yi a jawo hankalin ɗan jam'iyya a kuma zauna lafiya, na san area ɗin. Kuma shine insha Allahu zan yi applying ɗinsa da tare da addu'ar mutane, tare da haɗin kansu, mu kuma tabbatar da cewa mun ci ribar abin da muka sa a gaba.
Mutane za su ga kamar an yi wannan abu ne domin a raba kawunan al'ummar jihar Kano, a kuma samar da ci baya akan harkokin ci gaban jihar Kano da siyasar jihar Kano.
Samaila, wa ya faɗa maka wannan?
Mutane za su iya hasashen haka.
To harsashe ka ce ai. Amma yanzu saboda Allah, saboda Annabi, turka-turka irin wani a cikin jam'iyya yau aka fara? Ba yau aka fara ba. Kada ka manta, kamar yadda na faɗa maka, a 2000 ina jin da shida ko da bakwai, amin da shida, ina shugaban jam'iyya na PDP na jihar Kano. Ai an yi irin wannan abin da na cikin gida ne. Ba a yi ba lokacin da Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake so ya tsaya takarar gwamna. Abdullahi Umar Ganduje bai fito ba, Ibrahim Little bai fito ba, Yusuf Ado Kibiya bai fito ba? Jibrin Zarewa bai fito ba? Ibrahim Salisu Buhari bai fito ba? Duk waɗannan mutanen sun fito sun yi takara da Dr. Rabiu Musa Kwankwaso. An ɓata ne? Ba a yi irin wannan ɗin kace nace ba? Ai ita siyasa kyanta kenan, a fito ana irin wannan, wato ita ce adan. Yanzu kai in ba da wannan rigima ba ka zo min da wannan yar kyamarar taka ka kalle ni? In ba don wannan turka-turka yanzu aka shiga ba? Yau kai tun da ni interview da kai wajen wata da watanni, yaushe ka sake zuwa wajena in ba dan ka ji wannan motsin dan turka-turka ba? Wanda ma wannan ba wata turka-turka ba ne. Abin da za a zo a daidaita, daidaitawa za a yi.
Dawa dawa.
Tsakanin duk ɓangarorin da suke cikin jam'iyyar NNPP.
Za ka haɗa kanta ke.
A insha Allah, insha Allah.
To me saƙonka ga Abba Kabir Yusuf, gwamnan jihar Kano, tunda ka ce ɗan jam'iyyar ka ne?
Abba, ka san mutumin kirki ne. Abba ya sani, na san shi, kuma wallahi har cikin zuciyata ina masa fatan Ubangiji Allah isa ya gama aikin nan lafiya, ya tashi lafiya, kuma Allah ya bashi i nasarori, musamman kuma da yanzu gashi ai ya san yadda nake da shi, ya san menene tsakaninmu kuma da jagora, ya san yadda muka zauna da junanmu, ba mu taɓa zama mun ciwo junanmu mutunci ba. Saboda haka fata na da Abba shine, Abba, Allah ya sa ka yi nasara a al'amarinka. Kuma ina so na mai da martani ga Dugurawa. Dungurawa, ka sani ni ina cewa ka koyi irin darasin da na koya maka a baya, tunda ka san lokacin da nake shugaba, ka san kai waye a wajena. Ɗauka na yi zuwa yanzu ka koyi darasi. To tunda baka koyi darasi ba, to ka dawo zan sake ajiye ka ajin sake koya maka. Ka ce Malam Abba wai kana roƙon shi ibani gona. Idan Abba iban gona, na gode ƙwarai da gaske, amma ka san daga ina na fito. Daga Doguwa na fito, inda ake noma. Kuma ni babban manomi ne, ba ma sai an ce da ni in koma gona ba. Ashe kai baka ma san ni manomi ba ne? To ka san da cewa ni manomi ne, ina da gonaki, ina da gonaki a ko ina har ta nan. Kar kuma ka manta na fa riƙe haɗe jama'ar a matsayina na managing director kan kat ɗin noma kenan. Saboda haka ina da filaye, ba ma in Abba ibayar falilahi alhamdu, don ba a mai da hannun kyauta ba. Amma ina so in tabbatar maka in ma ba a bani ba kamar yadda da ba a bani ba na ci gaba da noma na, to ina da su. Kuma dama ni manomi ne, ba ma sai an ce in koma gona ba. Idan da kai baka san ni manomi ba ne, to yanzu ina faɗa maka. Da kake cewa ka daɗe baka ganni ba, ai yadda mu kuka yi, ai da kake cewa na girma, na girma, to me kake yi a taƙaice? Ku zo ku tabbatar da cewa ɗin irin karatun da muka baku da girman da muka yi, ku zo ku gaishe mu. Idan ma ka zo irin ka kawo ɗan kaiwa na a yi maka a shi maka albarka, kana yi? Sai yanzu ne tukuna yanzu da zaka san da cewar a'a a mun girma, kana cewa zan koma in huta. Idan kuna so mu huta, to i zamana a ce ku dinga yin abin da ya kamata a yi. Karatun da na biya maka, Dugurawa, ka je ka karanta shi sosai.